Abin da na sani shine duk ɗan adam Allah ya halicce shi akan abubuwa guda uku ne: ɗabi'arsa, addininsa da mu'amalarsa. Duk wani ɗan fim da nake tare da shi nake ya sani ba wanda na taɓa faɗa da shi tsawon lokacin da na ɗauka ko kamun yana dannewa, sai dai nakan nuna zafi in ka ci mutunci na. Amma ya mun ciwo da wani ya ce wai na zub da mutuncin su dan in nema wa kaina suna.
Mai magana Abdallah Amdaz, mawaƙin Hausa na iya Afirka kuma jarumin fina-finan Hausa da Turanci. To alhamdulillah, har kullum na faɗi wannan magana ko a gaban shi kwamandan Hisba, na ce da irin waccan gayyata suka yi na farko irin wadda suka yi wa 'yan fim, zan ce ba ni da alaka da ita, gayyata ce wadda ta shafi shugabanci na fim, wanda in takardar an kai musu sun ga cancantar ta na cewa in halatta a wannan gurin, zan halatta. Idan kuma sun ga babu halatta, shugabanci na fim yana da uzurin da zai iya ce mani ka in halatta, kuma in yi masa biyayya in je. Wanda na ƙara maimaitawa na ce ba ma gidan Hisba ba, bisa girmamawa ta dukkan girmamawa ta cewa ina girmama shugabanci, ko gwamnatin jihar Kano ce ta gayyace ni, in dai abin da bai shafi al'umma ba ne, bai shafi addini na ba, bai shafi jama'a ba, bai shafi cikakkiyar kyakkyawar koyarwa ta ɗabi'u kyawawa na malam Bahaushe ba, ba za a ganni a gurin ba. Kuma na je gidan Hisba ne da raɗin cewa sun aika min da takardar gayyata ta kai da kai mai ɗauke da sunana a jiki, wanda wannan takarda Aminu Yakasai ta hannun shi ta fito. Wannan takarda ya kira ni a lokacin, na nuna masa bana nan, sai na ce amma abin da ya kamata ya shine ya yi hoton wannan takarda ya tura min ita ta WhatsApp, insha Allahu in naga ta cancanci in zo, zan zo. Ya kuma tura min takarda da na karɓi wannan takarda kamar yadda kake gani, wannan ita ce takarda mai ɗauke da hoton sunana a jikinta. Na karɓi wannan takarda, na ce masa insha Allahu zan halarta, kuma na halarci wannan taro. Mun halarci wannan taro da wasu daga cikin 'yan uwa da abokan sana'o'i, wanda wasu shahararru ne amma na bayan fage, kamar irin su Maja El Hajij Hotoro, duk suna gurin, irin su Ahmad Daneji, duk shahararru ne ta ɓangaren wani ta ɓangaren rubutu, wani ta ɓangaren editing, amma suna gurin. Aka kuma nemi ai wakilci na ƙungiya wanda ke da alaka tsakanin 'yan fim da su wayannan mutane, wanda na ce bani buƙatar a saka sunana ko a ciki, dan wani zai ce shugabanci kake nema ko wani abu da ya kama da nasaba da haka. Aka nemi mutane su yi magana. Jin kalmar da malam ya faɗa cewa ku faɗi tsakaninku da Allah, menene matsalar ku, me kuke son a gyara, me kuke, sai sa mutane suka ji tsoro, suka yi burus, aka rasa wanda zai magana. Sai suka nuna ni, suka ce wakilce su. To magana aka ce ta ji tsoron Allah. Ga duk wanda ya riga ya san ni, ya san wane ne ni, babu girman mai girma, kowane ne, kowane irin matsayi kake da shi a duniya, ina iya tsaya gaban kan kalli cikin ƙwayar idan ka, wallahi in gaya maka gaskiya. To don haka dan na zo na faɗi magana da jin tsoron wani zai min barazana ta aiki na, wani zai kore ni daga fim ɗinsa, wani zai gaba da ni, wani zai tsane ni, wani zai kaza, ba zai hana nan faɗi gaskiya ba. A duk lokacin da zaka faɗi magana, to ka sani cewa Ubangiji da mutanen kirki da mutanen arziki da mala'ikunsa suna tare da kai, domin ka faɗa ne ba don ka ci mutuncin wani ba, ba don ka tozarta wani ba, ba don ka wulaƙanta wani ba. Duk ɗan fim ɗin da ke Kano ya riga ya san ina da kyakkyawar alaƙa da shi. Wasu ma ba ni iya kiran sunansu, ba don sun girme ni a shekaru ba, sai don girmamawa. To wasu da yawa abin bai musu daɗi ba. Wasu suna cire ni daga cikin group ɗinsu, wasu suna kira na a waya su ce sun daina aiki da ni, wasu suna cewa na tona musu asiri, wasu suna cewa na ci mutuncinsu. Ya kai mai cewa na ci mutuncinka, zan baka saƙo guda ɗaya. A duk inda ka san na ci mutuncinka ko na faɗa maka maganar take ba gaskiya ba, ni ɗan adam ne kuma ajizi ne, ka kirawo ni ka nuna min kuskure na, zan karɓa. Inda na yi gaskiya, ka ji tsoron Allah, ka cire ƙiyayya da kake mun ko ƙiyayya ta ganin cewa ban kai in gaya ma gaskiya ba. Ni ɗan uwanka ne. Yau in cewa ne 'yan fim dukkan su mutanen kirki ne, ina cikin su. Yau in cewa ne mutanen banza ne 'yan fim, ina cikin su. Abinda nake so ku sani shine duk inda ake ba a rasa mutanen kirki, ba a rasa mutanen banza. Ban fito na ce muku duka ba. Kuma ka je ka zauna ka yi tunani da ƙwaƙwalwa, kalmar da na faɗa ta cewa mafi yawancin 'yan fim suna promoting abu uku ne, har kai da kake cewa fim sana'a kake, kana promoting, kana cikin wannan abubuwa guda uku. Misali, in ka ɗauki ɗaukaka, in kai fim da na ce ɗaukaka, in kai fim sai fim ɗin ya ɗaukaka, an kalle shi, ya samu masu so, sannan yake zama abin da zai baka riba. In kai jarumi ne, sai kai shura, kai suna, kamfanin nuka za su kira ka, 'yan siyasan za su kira ka, su yi mu'amala da kai, ka samu abin da za ka samu. Kai mai ɗaukar fim sana'a, kai mai ɗaukar fim kariya, kana cikin wancan layi na ɗaukaka. Yarinya da take zuwa ta yi fim kawai don ta yi suna, fuskar ta a santa, ta je ta yi karuwanci, ta zub da mutuncinta na iyayenta da na addininta da 'yan uwanta, tana wancan layin da na ce na karuwanci, wanda wasu daga ciki sun sani Kuma suna promoting wannan abu. Ni haƙuri, ita gaskiya sunanta gaskiya. Allah yana ce mana zaka ga ƙarya so da yawa tana ta zama ƙarya a matsayinta na ƙarya, tana ƙaryantuwa. Wata rana sai gaskiya ta zo ta dirkake ta, ta gaya mata. Mu ɗauka da ni da ku haka ne, gaskiya ce daga bakin ɗan uwanku yake gaya muku dan ƙaunar ku da yake yi, ba dan ƙiyayya ko dan gaba ba. Wasu suna cewa ina yi ne dan ɗaukaka, dan neman suna. Wani suna ne nake nema wanda Allah bai bani ba? A tashin farko Allah ya ɗaukaka ni ɗaukaka da bai wasu da yawa ba. Allah ya azurta da Alƙur'ani, Allah ya azurta da musulunci, Allah ya azurta da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wace ɗaukaka nake nema a duniya wannan? Duk wanda ya zage ni ko ya ci mutunci na, bai fahimce ni ba ne ba. Wasu sun unfollowing ina social media, duk ina kallon su. Ni ƙofa abu da take a guri na, na faɗa na ce duk wanda ya san na yi kuskure, ni dan adam ne, ko shugabancin yan fim ya zo ya zaunar da ni, inda ne kuskure ya nuna min kuskure na, zan karɓa. Inda ne daidai kuma ya ji tsoron Allah ya karɓa. Duk abin da na faɗa yana yiwuwa, yana faruwa. Su 'yan siyasar da suke goyon baya suke tunzura mutanen su, na faɗa ko a gaban malamin Daura na faɗa, na ce da suke cewa 'ya'yan mutane sun lalace, su ne suke ganin yarinya su nuna hotonta su ce a kai musu. Da su masu kuɗin, attajiran da wanda suka isan, kuke tunzura wannan yaran su zama mutanen banza. Kana zaune tare da ɗan adam, ba ta da sana'ar da za ta yi, za ta tafi can gari kaza, ba business ya kai ta ba, za ta ce ta tafi gurin saurayi ko gurin kaza. Mu ji tsoron Allah fa, mu ga kanmu gaskiya. Da yawa daga cikin mu ba za mu yadda mu ɗauko ƴaƴayen mu su zama 'yan fim ba, ba za mu yadda ba, dan mun san abin da muke ba daidai ba ne ba. Amma gaskiya ita gaskiya guda ɗaya ce. In na faɗa na yi kuskure, akwai inda na faɗa ne kuskure, don Allah don Annabi a kira ni a zauna da ni. Wani yana cewa wai zafin an daina sani aiki ne sa wannan abu. Wallahi alhamdulillah, duk irin fadila da ni'ima da Allah ya min ina godiya. Arzikin na Allah ne, shi ke ba wanda ya so a lokacin da ya so. Albashi yanzu nake magana da ku a nan gurin, ban sani ba ma abinci na ya kare a duniya.
Abin da na sani shine duk ɗan adam Allah ya halicce shi akan abubuwa guda uku ne: ɗabi'arsa, addininsa da mu'amalarsa. Duk wani ɗan fim da nake tare da shi nake ya sani ba wanda na taɓa faɗa da shi tsawon lokacin da na ɗauka ko kamun yana dannewa, sai dai nakan nuna zafi in ka ci mutunci na. Amma ya mun ciwo da wani ya ce wai na zub da mutuncin su dan in nema wa kaina suna. Duk irin cin mutuncin ka da zan, Allah bai ga damar ya ɗaukaka ni ba, Allah ba zai ɗaukaka ni ba. Duk irin tozarta ka da zan, Allah bai ga damar ya bani ba, ba zai bani ba. Abin da nake so ka sa a ranka, da ni da kai mu sa a ranmu cewa yanzu da muke magana wataƙila abincin mu a duniya ya ƙare. Ni mai laifi ne, ina da laifuka masu tarin yawa da ni na aikata su. Kai ma kana da naka. Sa a ranka cewa ina da nawa. Amma in muka haɗu, muka haɗa kai, muka tuba da su, Allah zai karɓe mu. Lokacin mu bai ƙure ba, muna rayuwa a yanzu, amma nan gaba muna jira har Allah sai ya shirye mu ne? Yaushe Allah zai shirye mu? Wannan magana ce a bayyane. In kaga abin da na faɗa bai maka daɗi ba, kowane ne, ka kira ni ka zauna da ni, ka faɗa min inda ne kuskure, zan gyara. Ka faɗa min inda ne laifi, zan karɓa. Ɗan adam ne ni. Wallahi duk inda ne kuskure, in ya bayyana kuskure ne, ba san zuciya ba ne ba, ya bayyana kuskure ne mai sunan kuskure ne, wallahi zan ba da haƙuri. Zan ba da haƙuri a wanda yake kuskure ne. Amma abin da nake so mutum ya sani shine ba zan ba da haƙuri akan abin da ya saba wa dokar Allah ba. To duk mutumin da zai ce maka zai kore ka daga sana'ar da kake, zai kai ka kotu, zai maka ma abin da ya fi haka. Mu bar wannan magana. Su wanda suka cire da sun sani abokanai na ne, ina mutunta su, ina girmama su. Sun tura sako, na ce ban gane abin da kuke nufi, sai na ga an cire ni. Sun manta da sadaukarwar abokantaka da ne musu, da sadaukarwa aiki da ne musu, da lokaci na da rayuwata da na bayar, da abin aljihuna da na bayar, da bakin ciki da abubuwa da na jure har aka cimma nasarar da ake kanta. Wallahi abin da nake so ku sani shine yau in Allah zai karɓe ni a raye, wallahi bana da na sanin kasancewa ta ɗan fim. Ƴan uwan da suka rayu a duniya suka yi abokantaka ba su gaya wa junansu gaskiya ba, a ranar alkiyama ɗaya zai tashi yana Allah ya tsine maka, kai ma Allah ya tsine maka. Allah ya ce ku haɗa su dukan su kai su wuta. Ba ni fatan ni da ku a tashi ma irin wannan mizanin. Nadama ne me ne zan yi nadama? Wallahi alazim ba ni nadama ko musƙala zarratin. Na girmama Malamin Daurawa a matsayinsa na uba kuma malami, malamin da ya fara koyar da ni tun ban san me nake ba.
Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da dare. Wato a yi haƙuri, kaman shi ba ɓacin rai ba, ɓacin rai haka nake. Wannan magana yanzu nan nake haɗu da ita a social media. Gaskiyan magana, Gaskiyan magana, gaskiyan magana, 'yan fim ba Allah a ranku. Mace ce a ce sai an yi wani abu da ita za a sa ta a fim. Wannan maganar haka take, ba ƙarya ba ne ba. In kuma kun jawo shi an faɗa, ku kuka jawo ta saboda kun so ku danne gaskiya. Maganar gaskiya, ni na san fina-finan da ba ma biyan mutum ake in yayi ba, shi yake biya. Sai sun biya kuɗi ko sun ba da wani abu makamancin kuɗi. Ba abin da muke facing ba kenan a industry. Ko ki ba da kuɗi ko kuma ki ba da kanki, ba shine abubuwan da suke fama ake fama da su ba. Haba, me wannan ma magana biyu wannan ai kowa ya sani, sai dai wanda yake kin Allah. A'a, wasu ne ake wasu zo a producers su yi haka, na yadda. Maganan nan gaske ne, haka take. Abin da ya kamata ku yi, ku yi ƙoƙari ku gyara. Duk da ku ga ba ma cikin yan fim ko ba ma cikin fim ko da yaushe, amma matsalolin da yawansu muna ji.